أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 7 ga watan April shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan tafsiri na wannan shekara, wannan shine zama na 16 a tafsirin wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023. Kuma muna cikin Suratul An'am, mun tsaya aya ta 84. A yanzu ɗin nan, cikin yarda Allah subhanahu wataala, za mu tashi daga aya ta, mun tsaya aya ta 83, za mu tashi yanzu cikin yarda Allah subhanahu wataala akan aya ta 84. A gafarcin da kuskure da aka samu, za mu tashi ne yanzu haka daga aya ta 84 zuwa iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so mu karanta a wannan zama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
Nan ne ku za mu tashi? Bayan za mu tashi bai. Ko nan ne za mu tashi? A'a. Ba wa habana lahu Ishaq ba? Ina zuwa. In haka ne to za mu tashi. Iskala Ibrahim 70 ne kenan ko? Aya 74 ne kac. To dama a yi haƙuri da Allah, aya ta 74 ne. Sini ne na yi kuskure na ce 84, 74 ne. Aya ta 74 a cikin wannan sura, Suratul An'ami. Na'am, daidai kan rubu'i, wa idh qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Alhamdulillah. Wannan ce aya ta 74, Suratul An'ami. Madaukakin sarki yana ba mu kissa ta Annabi Ibrahim alaihi assalatu wassalam a tsakanin shi da mahaifin shi da kuma wato jama'ar da ya tashi a cikinsu. Jama'ar da shi Annabi Ibrahim ya tashi a cikinsu mutane ne masu bautan wato alloli, masu bautan wani Allah, suna bauta ma gumaka. Shi tsarkakakke ne daga Allah, Allah ya tsarkake shi tun lokacin ƙuruciya daga wannan abu da suke yi na bautan wani Allah. Allah kuma ya tsarkake shi daga dukkan abin da ke dauɗatar da mutum, abubuwa da suke na zalunci tsakanin bawa da mahalicci, da zalunci tsakanin bayi, da kuma zalunci mafi girma, bautan wani Allah. To Allah ya tsare shi, Allah ya sanya shi abin da ya gamsu da shi ya tashi a kai shine kaɗaita Allah. To shine Allah ya fama ba mu labarin Ta inda yake cewa wa idh qala Ibrahimu li abi. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki yana ce ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam cewa ka ambaci kissan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tsakanin shi da mahaifin shi da kuma jama'ar da ya tashi cikin su. Lokacin da shi Annabi Ibrahim yake ce ma mahaifin shi, yake faɗi ma mahaifin shi cewa sunan mahaifin Azar. Mun fahimta ai ko? Wasu suna cewa wai ai ba mahaifin shi ba ne, dan uwan mahaifin shi ne. Wato ƙoƙari ake yi na tsarkake shi Annabi Ibrahim dan ka a siffanta baban da wani addinin da ba musulunci ba. To Allah madaukakin sarki dai ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi, ya ce mahaifin shi. Mun fahimta ai ko? Allah yakan fitar da raye daga matacce. Baban kafiri ne kuma akan kafirci ya mutu. To lokacin da yake ce ma shi mahaifin nashi da ake ce ma Azar, ya ce atattakhidhu asnaman aliha, yanzu zaka riƙi gumakan da kuke sassakawa da hannunku a matsayin abin bauta kuma bayan Allah? Inni araka, ni dai ganin da nake maka, wa qaumaka, da jama'arka, gani ne da lalle ba kan daidai kuke ba, kuna cikin fi dalalin mubin, kuna cikin bata wanda wannan bata fa a bayyane take. To kaga a nan wato abin da Allah madaukakin sarki ke faɗi a nan, shi Annabi Ibrahim a wannan kissa da ake so manzon Allah ya bayani, wato zai zamanto cewa yin yabo ne ake yi ga shi Annabi Ibrahim da kuma girmamawa ne a cikin halin da ya samu kanshi wajen yin kira zuwa ga kaɗaita Allah da kuma wajen wato hana aikata shirka. Shi yasa yake faɗi ma baban shi da jama'a shi cewa yanzu ku abin da za ku zo kuke riƙa kenan ku bauta ma waɗanda suke ba su amfanarwa kuma ba su iya cutarwa, kuma ba abin da suke iyawa na abin da ya shafi kawo amfani ko tunkuɗe cuta ko shafan wani da cuta ɗin, ba su da hannu kai. Shine yake faɗi lalle cewa abin da kake a kai baba, lalle baba, abin da kake a kai da abin da jama'a ka suke a kai ɓata ce fa mai girma kuma ɓata ce bayyananniya. Me dalili? Haythu abattum man la yastahiqu min al-ibadati shay'a, ta inda kuke bautan wanda bai cancanci komai bana a bauta mishi. Wa taraktum ibadata khaliqikum, sannan kuka yi watsi da bautan mahaliccinku, wa raziqikum, kuma mai azurta ku, wa mudabbirukum, kuma mai shirya muku wato al'amurra. Na'am.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
To ga abin da maɗaukakin sarki yake faɗi, ya ce wa kadhalika, kamar haka ne ta hanyar sauwaƙewa ga shi Annabi Ibrahim, nuri Ibrahim, muke nuna ma shi Annabi Ibrahim malakutas samawati, wato duk abin da ya shafi wanda suke na halittun Allah da suke cikin sama, wannan wato mulki na Allah da ya tabbata da suke nan sama baki ɗaya, wal ardi, da kuma ainihin mulki na Allah da ke nan doron ƙasa, duk abin da Allah ya mallaka na halittu na ayoyi waɗanda suke masu girma, masu ƙayatarwa ko masu sabuntuwa kullum, wanda za a yi ta ganin cewa ai ba muna tsaye ba ne ba, muna gudana ne tsakanin yini da kwana, duhu ya shigo gari ya waye, rana ta fito, ainihin wato wata ita ma ta fito, taurari su bayyana su kuma ɓoye. Wannan sabuntawan da jujjuyawan, to ta ya za a yi su kansu? To wanda ke yin su lalle shine wanda yake halicce su, dan babu mai iya sarrafa sai wanda ya halicce su. To kuma wanda ya halicce su to bai da irin shi, shi kadai cancanta da ayi mai ibada. To ya ce haka, kaman haka ne muke ta nuna ma shi Annabi Ibrahim mulkin sama da kuma mulkin ƙasa wanda yake mallaka Allah ne baki ɗaya, wali yakuna minal muqinin, ba dan komai ba dan ya zamanto cikin masu sakankancewa, ma'ana dan ya zamanto cikin masu zurfin imani, masu yaƙini. Ai hina waffaqnahu lit-tauhid wad-da'watu ilayhi, domin shi Annabi Ibrahim mun yi mai gaman katar na abin da ya shafi wato kadaita Allah da kuma yin kira zuwa ga kadaita Allah, mun datar da shi. Mun fahimta ai ko? To shi yasa wannan liyara bi basiratihi mashtamalat alaihi min al-adillati al-qati'a, Domin ya gani da ainihin basirar shi abinda duk wayannan ayoyi da ke sama da kuma ayoyi da ke ƙasa suka ƙunsa na hujjoji waɗanda suke yanke duk wani shakku, wal barahin sati'a, da kuma hujjoji waɗanda suke masu haska duk wani abin da yake kudindine. Wal yakuna min al muqinina, kuma domin ya zamanto masu sakankancewa da gaskiya. Fa innahu bi hasabi qiyamil adilla, domin shi gwargwadon abin da ya shafi wato tsayuwa na hujjoji, ya hasilu lahu itqan iqan wal ilmu tam bi jami'il matalib. Wato saboda wayannan hujjojin, abin da ya tabbata ga Annabi Ibrahim shine yaqini na gaskiya da kuma ilimi cikakke ga dukkan wayannan abubuwan da ake nema. Na'am.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To ga abin da Annabi Ibrahim yake musu bayani, falamma janna alaihi lailu, yayin da dare ya shigo a kan shi, ma'ana yayin da wato dare yayi yana tare da jama'ar shi, sai yake nuna musu, yake kallo zuwa ga sama don su gani. Ra'a kaukaban, sai ko ga tauraro ya gani, tauraro wanda yake gayi nan da ba shi, amma tun da dare yayi tauraron ya fito, ya fito da ƙarfin shi da kuma hasken shi. Amma mun san tauraro bai kai kaman wata ba, wata kuma bata kai kamar rana ba wajen ƙarfin haske da kuma ainihin wato ƙarfin tasiri. To shine la'allahu min alkawakibil mudi'a. Malam ya ce to ta iya yiwuwa wannan ya daga cikin taurarin nan wanda suka bambanta da saura, masu haske fiye da saura. Li'anna takhsisahu bidhikri yadullu ala ziyadatihi an ghairi, domin keɓance wannan tauraron da aka yi wurin ambato yana yin nuni ne akan cewa ya fifici wani shi wato wurin abin da yake yin nuni akai. Wali hada, saboda haka ne, wallahu alama, Allah ne yake masani. A qala man qala innahu az-zahra, wasu suka ce daga cikin tauraron wannan tauraron ne da ake ce ma az-zahra.